إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 24 kenan a karatun littafin Sharh Sunna, littafin Sharh Sunna wanda al-Imam al-Hasan bin Ali al-Barbahari ya rubuta. Al-Imam al-Barbahari ya rasu a hijira ta 329 a birnin Baghdad, Baghdad ta ƙasar Iraq, shekara 1111 kenan, wato daga mutuwarsa. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya masa gafara. Wannan littafi yana cikin littafai na aƙida waɗanda suke karantar da mu wato yadda aƙidar Ahlus sunna na zamanin farko, yadda aƙidar su ta kasance. Kuma za mu karanta matsala ta 40 kawai insha Allah, shafi na 124. Al-Imam al-Barbahari ya yi magana takaitacciya. قال المؤلف رحمه الله, mai littafin Allah madaukake masa rahama, wato ya ce war rajmu haqqun, hukuncin jifan mazinata gaskiya ne. Ya faɗi wannan maganar ya barta a matsayin matsala mai zaman kanta. Gashi dai magana takaitacciya ce, amma a gaskiya idan za a yi bayani a kanta, matsalar tana buƙatan wato bayani mai tsawon gaske. Illa dai ya gaya maka a taƙaice hukuncin jifan mazinata gaskiya ne. Me yake nufi? Idan dai kana son ka tabbata akan aqidar Ahlus sunna, idan kana son a tada kai tare da sahabban manzon Allah, tare da salafus salih, kar ka yarda ka karya hukuncin jifan mazinata wanda ya zo wato a sunnar Manzon Allah. Don haka yasa ya ce wa rajmu haqqun, hukuncin jifan mazinata gaskiya ne. Domin littafin ya yi shi ne a taƙaice, wato abu ne wanda yake girgawa wanda ya kamata musulmi ya riƙe su. Duk sa'ilin da kaji wani yana jayayya akan wata matsala da ya faɗa a littafin nan, to kai ka sani wannan mutumin baya sahun Ahlus sunna. Wato yana ƙirga mana abubuwan da bai kamata mu yi jayayya a kansu ba. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai hukuncin jifan mazinata. Ba daidai ba ne a samu musulmi yana muhawara, yana ƙoƙarin tattauna al'amari, ba daidai ba ne.
Akwai littafin Ibn Hazmi da ake kira Rasail Ibn Hazmi, yana juz'i na farko shafin 288. A littafin malamin ya ce qad sahha fi ijma'il ummati al-manqul bil kaffa allati yashabuhu al-amal inda kulli firqa. Wato tun daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai da sahabbai fahimtar su ta zo ɗaya, babu jayayya akan cewa hukuncin jifan mazinata ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ahli kulli nihla min nahli ahli al-qibla hasha ta'ifatun yasira min al-khawarij. Duk inda aka samu sabanin mazhaba, ce ma mazhabar al-Imam Malik, mazhabar al-Imam Shafi'i, mazhabobi na fahimta daban-daban na hukunci, babu wata mazhaba da ta samu saɓani akan wato hukuncin jifan mazinata, babu, inda wato mazhabobi ne na musulunci. Babu wani fitaccen malami a tarihin musulunci wanda ya gardama da wannan hukunci, babu shi. Ya ce mutane waɗanda suka karyata wannan wato mabiya aƙidan alkhawarij ne. La yu'taddu bihi annahu la yahillu damu imri'in muslim illa bi kufrin ba'da imani. Duk Ahlus sunna sun yarda cewa jinin musulmi haram ne a zubar da shi, sai ta dalilin wasu abubuwa. Da farko, idan mutum ya yi ridda, hukuncin kisa yana hawan kanshi, wannan ittifaqan duk Ahlus sunna sun yarda da haka. Na biyu, nafsun bi nafsin, mutum ya kashe wani rai, to shi ma hukuncin kisa ne a kan shi. Na uku, bi muharabatin lillah wa rasulihi, a samu mutum ya zara takobi yana kashe mutane, yana kisan mutane babu haƙƙi, yas'a fil ardi bil fasadi, kamar misali yan fashi da sauransu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana hukuncin kisa ne a kansu. Wa bizina ba'da al-ihsan, haka nan kuma idan mutum yayi zina a bayan ya taba aure. Waɗannan matsaloli gaba ɗayansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hukuncin kisa a kai. Babu wani malami da ya ja da wannan al'amari, babu shi. Akwai Ibn Qudama a littafin Al-Mughni. Ibn Qudama shekararsa 758 rabuwansa da duniya, rahimahullah, yana mujallar 9 shafi na 39. Ibn Qudama ya magana mai tsawo akan al'amari na jifan mazinata, ya ce fi wujubin rajmi ala zani al-muhsan rajulan kana aw imra'atan, cewa mutumin da ya taba aure idan yayi zina hukuncin jifa yana kansa, namiji ko mace. Ibn Qudama ya ce hada qawlu ammati ahli al-ilmi min as-sahaba wa tabi'in. Wannan ita ce fahimtar dukkan masana tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga tabi'ai wa man ba'dahum min ulama'i al-amsar fi jami'i al-amsar. Dukkan zamani da aka yi tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau, a kowane birni daga cikin biranen musulunci babu wani fitaccen malami daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'u tabi'i ne wanda ya gardama game da wannan hukunci, babu shi. Wala na'lamu fihi mukhalifa, babu wani wanda ya saba ma wannan fahimta illa al-khawarij. Al-khawarij su ne waɗanda suka gardama game da wannan hukuncin. Don haka yasa Imam Barbahari yake gaya mana wajibi ne mu gaskanta hukuncin jifan mazinata, wajibi ne. Waɗanda suka yi jayayya game da al'amarin su ne ake kira al-khawarij. Fa innahum qalu, suna cewa al-jaldu lil bikri was sayyib, saboda aya ta biyu ta suratul Nur, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mazinata maza da mata a yi ma kowanne bulala 100. Saboda haka tunda Allah ya ce mazinata su ba su yarda da wani abu ba da Alƙur'ani, babu ruwansu da hadisin manzon Allah. Saboda haka mazinaci hukuncinsa bulala 100 ne. La yajuzu tarku kitabillahi ta'ala as-sabit bi tariqil qat'i wal yaqin.
Banda wannan ɗariƙar babu waɗanda suka yi gardama game da wannan hukunci. Suna cewa ba daidai ba ne a bar aiki da hukuncin da ya zo cikin Alƙur'ani. Allah ya ce mazinata maza da mata a yi musu bulala, to ta ya za a samu hukuncin kisa a kansu? To a nan aƙida su ce ta alkhawarij na watsi da hadisan manzon Allah. ولأن هذا يفضي إلى نسخ الكتاب والسنة وهو قول غير جائز. Suna cewa idan har za a bar aiki da abin da Alkur'ani ya faɗa, to kamar ana nuna cewar kenan an samu wani littafi da ya goge hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qudama ya ce abin da yasa Ahlus sunna suka yarda da cewa hukuncin jifan mazinata gaskiya ne, qad sabata rajmu ar rasulillahi bi qawlihi wa fi'lihi. An samu labari tabbatacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefi, ya sa ya yi hukunci an jefi mazinata, an samu a aikace kuma an samu ta umarninsa fi akhbarin tushbihu al-mutawatir, wannan da hadisan da suka zo da bayani sun wuce a yi gardama a kai. Hadisan suna da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ajma alaihi ashabu rasulillah, kuma duk sahabban manzon Allah sun yarda da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai sun fi 100,000, amma duk sahabban nan babu mutum guda da ya gardama game da hukuncin jifan mazinata. Wa qad anzalahu Allah ta'ala fi kitabi. Na'am, akwai ayar da Allah madaukake saukar a littafi a cikin Alqur'ani wanda daga baya nusikha rasmuhu duna hukmihi, Allah ya goge bakin ya bar hukuncin. Don haka yasa aka samu labari daga Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar yana cewa inna Allah ta'ala ba'asa Muhammadan bil haqqi, lallai Allah maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya, wa anzala alaihi alkitab, Allah ya saukar ma annabi da littafi, fa kana fi ma unzila alaihi ayatul rajm. Daga cikin abin da Allah ya saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ayar alqur'ani da ta yi hukuncin a jefa mazinata. Faqara'tuha wa aqaltuha wa wa'aytuha. Sai ba Umar ya ce na karanta, na hankalta, na fahimci abin da Allah madaukake ya faɗa. Wa rajama rasulullah, manzon Allah ya yi hukuncin jifa ga mazinata, wa rajamna ba'dahu, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi mu ma mun jefi mazinata. Saboda haka abu ne wanda ya tabbata a musulunci. Amma sai na Umar sai ya ce fa akhsha in talabin nasi zamanu an yaqula qa'ilu, ina jin tsoron nan gaba idan zamani yayi tsawo za a samu wanda zai ce ma najidu rajma fi kitabillah, mu ba mu samu hukuncin jifan mazinata a littafin Allah ba, saboda haka ba za mu yi aiki da wannan hukuncin ba. Sai na Umar ya ce fa yadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah ta'ala ala nas, saboda haka sai su bace saboda sun yi watsi da farilla da Allah ya saukar a littafinsa. Don haka sai na Umar ya ce farrajmu haqqun ala man zana idza uhsina, hukuncin jifa ga wanda yayi zina gaskiya ne matuƙar ya taba aure, minar rijali wan nisa'i, maza ne ko kuwa mata, idan qamat albayyina, idan aka samu hujja, aw kana alhabal, ko aka samu ciki, aw al-i'tiraf, ko mutum da kansa yayi ikrari da cewa yayi zina. Saboda haka Ibnu Qudama ya ce wannan magana ce ta Sayyidina Umar zamanin sa. Sayyidina Umar yayi hangen cewa lallai nan gaba za a samu musulmai waɗanda za su ke aiki da wannan doka ta Allah maɗaukaki, saboda za su ce ai ba su ga ayar Alqur'ani ba. Sai na Umar yake cewa mutumin da yake aiki da wannan, mutumin da ya ƙaryata, to zai bace kuma ya batar da mutane. Allah ka saba mu ba ne. Don haka Ibn Qudama ya ce fa amma wa amma ayatul jaldi, ayar da ta zo a suratul Nur da take magana akan ayi bulala ga wanda yayi zina, fa naqulu biha Ahlus sunna, mun yadda da wannan aya. Fa inna zani yajibu jaldahu, shi mutum idan yayi zina za a mar bulala kamar yadda Allah madaukake ya faɗa. Fa in kana sayyiban, idan ya taba aure fa rujima, sai a jefe shi. Wannan shine abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wal ayatu lam tata'arrab li nafi, ayar alqur'ani da ta zo a suratul Nur bata kore yiwuwar a jefe mazinaci ba. Wa ila hada ashara Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali lokacin da ya zama halifa, aka samu wata tayi zina ana kiranta Shurahatul Hamdaniya. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yasa aka jefe ta, an mata bulala aka jefe ta. Sayyidina Ali ya ce jalattuha bi kitabillah, na mata bulala saboda ayan alqur'ani, azaniyatu wazani, thumma rajamtuha bi sunnati rasulillah, sai kuma na jefe ta, wannan ya zo ta sunnar Manzon Allah. Akwai bayanin a cikin kitabul Musannaf na al-Hafiz Ibn Abi Shayba, hadisin 6626, labarin wato rajamu da Sayyidina Ali yayi ma ita wannan mata da ta yi zina. Hadisin Amir bin Sharahil ash-Sha'bi, lamma rajama Ali Sharahat al-Hamdaniya, a lokacin da aka jefe ta zamanin Sayyidina Ali, ita wannan mata da ta yi zina, ja'a awliya uha, sai ƴan uwanta suka zo ga Sayyidina Ali, fa qalu, suka ce kaifa nasna'u biha, to ya za mu yi da gawan? Fa qala lahum, sai Sayyidina Ali ya ce isna'u biha ma tasna'una bi mautakum, ai abin da kuke wa gawayyakin musulmai irin sa ne za ku yi magawanta, ai musulma ce, ya'ani guslaha, a wanke gawan, wa salata alaiha, a mata sallah, abin da ta a makabartan musulmai. Akwai hadisin Abdurrahman bin Abi Laila ya ce kuntu ma'a Ali hina rajama Shuraha. Abdurrahman bin Abi Laila ya ce ina tare da Sayyidina Ali a lokacin da yayi hukuncin jifa ga ita wannan matar Shuraha. Fa kuntu, sai nace matat hadhihi ala sharri ahwaliha, ita wannan mata ta mutu a cikin mafi sharrin hali. Ya faɗi magana, Sayyidina Ali yana kusa da shi, ya ce fa darabani bi qabil, Sayyidina Ali sai ya buge ni da wata sanda kana fiye da. Fa kuntu, sai nace auja'tani, ka da ke ni. Sayyidina Ali yana gaya ma Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce ka da ke ni, na ji zafin dukan da kai ne. Kala, sai ya ce ƙwarai, wa in auja'tuka, ko da ka ji zafi, innaha lan tu'azzab ba'daha abadan. Ya zaka ce matan nan ta mutu a hali mafi muni? Ai barin gaya maka, ita wannan matar ba za a mata azaba ba har abada. Li'anna Allah lam yunzil fil qur'ani haddan, saboda Allah bai taba saukar da haddi a cikin alqur'ani ba, fa uqima ala sahibihi, idan aka tsaye da wannan haddin, illa kana kafaratu lahu, face wannan haddi ya zama kafara gaba ɗaya na zunubinsa, don haka in ya tashi aljanna kawai zai wuce. Kuma wannan ya taho cikin hadisin Ubada bin Samit, wanda ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa gaya musu haka cikin majalisi, ya ce bayi ni ala Allah tushriku billahi shay'an, ku yi min mubaya'a akan cewar ba za ku yi shirka da Allah ba, wala tasrifu, ba za ku yi sata ba, wala taznu, ba za ku yi zina ba. Wa qara'a hadhihi al-aya kullaha, faman zana wafa minkum fa ajruhu ala Allah, faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah. Manzon Allah ya ce wa mutanen Madina lokacin da suka zo suna mubaya'a, ya ce musu, ya ƙirga abubuwan da ba a son musulmi ya aikata, kamar zina, kamar sata, sai ya ce to wanda ya yi ƙoƙari ya tsaye da waɗannan umarni, to zai samu ladansa a wurin Allah. Idan ka yi rayuwarka baka yi satar ba, baka yi zina ba, baka yi abubuwan da duk Allah ya haramta, ka yi ƙoƙarin guje musu, to kana da lada a wajen Allah. Wa man asaba min zalika shay'an, wanda ya samu wani abu daga cikin dokokin Allah ya saba ma, kamar zina, kamar shan giya da sauransu, fa uqiba bihi, sai aka mar uquba, yayi zina aka mar uquba a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa kafaratu lahu, wannan yana zama kafara gare shi, ya zama kafara gare shi. Wa man asaba min zalika shay'an fa satarahu Allahu alaihi, wanda kuma yayi zinan ko yayi sata ko yayi wani aiki na laifi, ba a mar hukuncin ba, Allah ya mai rufin asiri, ba a ma gane ba, yayi zinan asirinsa bai tonu ba, ko yayi satan Allah bai fallashe shi ba, to sai ce al'amarin sai na wurin Allah.
Kar ka ɗauka in ya mutu zai shiga wuta, in sha a gafara lahu. In Allah ya ga dama zai gafarta mishi. Saboda mutum yakan yi laifi sannan yayi ayyuka masu kyau. Innal hasanati yudhibna sayyi'ati. Allah yakan gafarta ma bawa laifukan da ya aikata ta dalilin wasu ayyuka masu kyau da yi. Wa in sha'a azaba, kuma idan Allah ya ga dama sai ya bar azaba. Wanda hadisi muttafaqun alayhi. Wannan wa'azi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tun yana garin Makka, tun a farkon musulunci. Manzon Allah yana tabbatar da cewa wanda yayi laifi aka bar hukunci, Allah ba zai mar azaba akai ba a ranar tashin kiyama, ya zama kafara gare shi. Wanda yayi laifi Allah ya rufe asirinsa, shi ma Allah yana iya gafarta mishi gwargwadon yawan tuba, ƙarfin tubansa da kuma kyautata ayyuka, gwargwadon abin da ya aikata, gwargwadon gafarar da zai samu na Allah. Saboda haka a lahira za a iya samun mutumin da ya yi waɗannan ayyukan kuma sai Allah ya rufa mai asiri, yadda ya rufa masa a duniya ya rufa mar a lahira, kuma ya shiga aljanna ba tare da an masa azaba ba. To wajibi ne mu gaskanta wannan hukunci cewa mutum ya yi zina hukuncin jifa yana kansa. Ba daidai ba ne musulmi ya yi gardama a kai, ba daidai ba ne, saboda yana taɓa aƙida. Idan aka ce yana taɓa aƙida, ana nufin yana iya raba ka da addinin musulunci gaba ɗaya, saboda ka kyamaci abin da Allah ya saukar. Zalika bi annahum karihu ma anzalallah. A wayi gari mutum yana kyamar hukuncin da Allah ya saukar a littafinsa, ba ƙaramin haɗari ba ne, yana lahani ma aƙidarsa. Waye suka fara ƙaryata wannan? Su ne alkhawarij. Awwal khuruj tarattaba alayhi al-qatl wa safku ad-dima, yani ma fa'alahu haula al-khawarij. Khawarij su ne suka fara wato ƙaryata al'amarin jifan mazinaci. Su ne waɗanda ba su yarda da wani abu ba illa abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, wanda har yanzu ana samun su. Shi magana da bata Alƙur'ani babu ruwansa da ita. Sun daɗe da bayyana tun a ƙarshen halifancin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Sun bayyana ba a farkon lokacin da Sayyidina Usman ya zama shugaba ba, sai a ƙarshe, wato kusan mutuwarsa. Sun mafarujuhum fi'li ala khalifa Ali ibn Abi Talib. Lokacin da suka bayyana cikakkiyar bayyana shine zamanin da Sayyidina Ali ya zama shugaba. Abu na farko da suka yi, fa ja'aluhu kafiran mushrikan, suka ce Sayyidina Ali kafiri ne, Sayyidina Ali mushriki ne, saboda yana aiki da littafin da ba na Allah ba. Wastahallu qitalahu, saboda haka suka halatta yaƙan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa kadhalika almuslimina, yani alladhina ma'ahu, wanda a ƙarshe sai da aka samu waɗanda suka yi shirin yadda za a kashe shi daga cikin alkhawari, wanda shi ne ajalin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Wanda ya zo cikin littafan tarihi da yawa, kamar al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri a mujallar na farko shafin 346, da Usdul Ghaba mujallar na farko shafin 804, al-Isaba fi Tamyiz sahaba na Ibn Hajar a mujallar na biyar shafin 109. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya yaƙe su, ya yaƙe su lokacin da aka yi yaƙin An-Nahrawan, hijira na da shekara 38 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 27, wanda akwai littafin hadisi da yawa da suka zo da bayani a kai, kamar Sahih Bukhari, kamar Sahih Muslim. In ka duba Kitabuz Zakati, babu tahrib ala qatl khawarij, Sayyidina Ali yana da hujjoji waɗanda suka tabbatar masa halaccin ya yaki waɗannan mutane. To amma ƙarshe daga cikinsu aka samu wanda ya kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda ya zo cikin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir, yana ba da labarin abin da ya auku a hijira ta 42, hijira ta 42, shekarar hijira ta 42. Yana Al-Bidayah wa Nihaya, mujallad na 7, shafin 361. Ibn Kasir ya ce wa fi hadhihi sana, a shekarar hijira ta 42, taharrakat al-khawarij alladhina kanu qad afa anhum Ali yawm an-nahrawan. Lokacin da aka yaki tsakanin Sayyidina Ali da su waɗannan mabiya ɗariƙar A yaƙin Annaharawan, Sayyidina Ali ya nasara a kansu. Sayyidina Ali ya sa aka tara dukiyarsu, ba a yi ganimarta ba, aka mayar musu. Kuma Sayyidina Ali ya yafe musu, wai kowannan zai sa su gane. Wa qad ufiya yani jarhahu wa sabat ilayhi quwahu. Lokacin da suka tabbata sun warke, tunda Sayyidina Ali ya yafe musu, masu rauni suka warke, sannan kuma suka tara makami suka shirya. Walamma balagahum maqtala Ali, suka tsara yadda za a yi a kashe Sayyidina Ali, wanda aka samu daga cikin su wani yayi kisan Sayyidina Ali. Lokacin da labari ya isa gare su cewa ai an kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib, tarahamu ala qatili, addu'a suke ma wanda ya kashe Sayyidina Ali, shine Abdurrahman bin Muljam al-Muradi. Ja'alu yahmaduna Allah ala qatl Ali, suna ma Allah godiya, kai mun gode ma Allah, suna Allah godiya saboda an kashe Sayyidina Ali. Thumma azamu ala al-khuruj ala an-nas, daga wannan lokaci suka ce to za su fito ga mutane. Lokacin suka fada wa mutane, tawafaqu ala al-amr bil ma'ruf, akan cewa sai sun gyara tafiyar shugabanci, sai sun mai da ƙasa ana aiki da dokar Allah. Yanzu idan mutum kamar Sayyidina Ali bai yi aiki da dokar Allah ba, ya za a yi kai kai? Shi zai nuna maka cewa aƙida idan ta yi muni tana iya halaka mutum, tana iya sa mutum ya rasa hankalinsa. Allah ka tsare mu. Aƙida ta yi muni a zukatan mutane har a ce suna ganin Sayyidina Ali bin Abi Talib kafiri. A san wannan dariƙa halakar ta kai. To amma saboda sun yi nisa ga haka, ba sa ganin suna cikin kuskure. Waɗannan su ne mutanen da suka fara ƙaryata hukuncin Allah na ar-rajul, shine abin da Ibn Qudama ya faɗa. Yace wa qad rawaina anna rasulul khawarij ja'u Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Bayan zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib aka kai har zamanin Umar bin Abdul Aziz, lokacin da ya zama shugaban musulman duniya, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 51 kenan, lokacin da aka haife shi, shi wannan halifa din Umar bin Abdul Aziz ya zama shugaba, hijira dai bata cika shekara 100 ba. To sun yi tawaga musamman suka taho wurin Umar bin Abdul Aziz, saboda wannan ɗariƙar tana nan tun zamanin Sayyidina Usman da suka bayyana, suka yi illa wa al'ummar musulmai, ba su ɓace ba har zamanin Umar bin Abdul Aziz. Sai saboda sai suka yi tawaga suka zo suka same shi. Fa kana min jumlati ma abu alaihi ar-rajul, shugabanninsu suka zo wajen Umar bin Abdul Aziz suka ce mu ba mu yarda da aƙidar ku ba, saboda aƙidar ku an sanya dokan da babu ita, ya za a yi hukunci akan za a jefa mazinaci wanda cewar laisa fi kitabillahi illa al-jalb, alqur'ani abin da ya magana akai kawai shine za a yi bulala ga mazinaci, yaya kuke hukunta za a yi kisa ga mazinaci? Wakalu suka ce alha'ibu aujabtum alaiha qada as-sawmi duna as-salati, idan mace tana haila saboda haka ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, to amma za ta rama azumi a lokacin da ta gama haila, ba za ta rama sallah ba. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Wa salatu awkad, ai wannan shirme ne, da sallah da azumi wanne yafi ƙarfi? Ai sallah ta fi ƙarfi, ya za a ce ba za a rama sallah ba sai a rama azumi? Suna gaya ma Umar bin Abdulaziz, sai Umar bin Abdulaziz ya ce musu wa antum la ta'khuduna illa bima fi kitabillah, wato ku abin da na fahimta shine ba ku yarda da komai ba sai wanda ya zo a cikin Alqur'ani ko? Kaga wannan tun a shekara 100 na farko, wato na farkon bayyanar musulunci aka samu masu wannan aqida. Saboda ka aqida ce da daddiya. Umar bin Abdulaziz ya ce ku ba ku yarda da komai sai wanda ya zo a cikin Alqur'ani? Suka ce kware kuwa, qalu na. Qala sai Umar ya ce to ga tambayoyi, fa akhbiruni an adadi salawatil mafrudati, salloli guda nawa ne ya kamata musulmi ya yi a cikin Alqur'ani, na za mu samu amsa. Sannan adadu arkaniha, rukunnan sallolin guda nawa ne, a ina za mu samu a cikin Alqur'ani?
Raka'atiha, raka'o'in sallolin guda nawa ne? Misali azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, maghrib isha, maghrib raka'a uku, isha'i huɗu, sallar asubahi raka'a biyu. A wace aya ta alqur'ani za mu ga wannan? Mawaqitu hakai, yaushe ma ya kamata mu yi sallar azhar? Akwai wurin a cikin alqur'ani? Ita la'asar kuma yaushe ya kamata mu yi ta? Akwai wurin a cikin alqur'ani? Sallar magariba yaushe ya kamata mu yi? Akwai inda aka faɗa? Yace aina tajidunahu fi kitabillahi ta'ala wa akhbiruni, sannan ina son ku bani labari amma tajibu zakatu fi, wace dukiya ce aka ce wajibi ne a fitar mata da zakka a cikin alqur'ani, wa maqadiruha, nawa za a fitar, wa nusubiha, sai dukiya ta kai nisabi, ina nisabi cikin alqur'ani? Bakalu suka ce kai tambayoyin sun yi yawa, an zirna abin da za a yi ka jira mu, ku sa rana za mu je mu haɗu da malamai a tattauna. Faraja'u yau ba zalika, saboda haka Umar bin Abdulaziz ya ce shikenan ku je. Suka koma a wannan rana, falam yajidu shay'an mimma sa'alahum an, duk abin da Umar bin Abdulaziz ya musu tambaya babu amsa a cikin Alqur'ani. Faqalu, saboda haka lokacin da suka dawo suka ce lam najidhu fil Qur'an, ba mu samu bayanin tambayoyin da kai mana ɗin nan a cikin Alqur'ani ba, babu amsa a cikin Alqur'ani. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce fa kaifa zahabtum ilai, to ya akai ko na ga kuna sallah kuna yin raka'a uku kaza ko raka'a biyu, ko da raka'a ɗaya ce sai ka ba da hujja cikin Alqur'ani, babu. Ya ce ya sallah sai dai kai ta yi, kuma sallar akwai ruku'u ko babu, akwai sujuda, ya ake sujuda, ta ya za a yi ka samu yadda ake sujuda? Sai ka dawo hadisin manzon Allah. Saboda haka sun yi tunani, malaman suka gaya musu waɗannan abubuwa babu su a cikin Alƙur'ani. Shi ne Umar bin Abdulaziz ya ce to me yasa kuke yi? Me yasa kuke yi? Suka ce li anna nabiyya fa'alahu wa fa'alahu almuslimuna ba'dahu, saboda annabi yayi, musulmai sun yi a bayansa, shi yasa muke yi. A to ya aka yi kuka san sun yi tunda babu shi a cikin Alƙur'ani? Fa qala, sai Umar bin Abdulaziz ya ce musu kazalika ar-rajul, haka ma hukuncin jifan mazinata, wa qada'u sawmi, mai haila karama azumi, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajama wa rajama khulafa'uhu ba'dahu wal muslimun. Manzon Allah ya tabbata cewar yayi hukuncin jifa ga mazinata, kuma musulmai sun yi a bayansa, halifofin musulmai. Wa amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi qada'i sawmi duna salati, kuma annabi ne da kansa yayi umarni ga mai haila ta rama azumi kada ta rama sallah. Wa fa'ala zalika nisa'uhu wa nisa'u ashabi, matan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka yi, saboda bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam matansa sun daɗe kafin su rasu. Saboda haka matansa sun karantar da mutane yanda wato mace idan haila ya same ta abubuwan da za ta yi da abubuwan da ba za ta yi ba. Duk matan annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mace idan tana haila ba za ta yi azumi ba za ta yi sallah ba, amma idan hailan ya kare fa za ta rama azumi banda sallah. Idan tabbata hada fa ma'anar rajmi an yurma bil hijara wa ghairihi hatta yuqtal bizalik. Saboda haka abu ne wanda ya tabbata tun asali, ya tabbata tun asali tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne musulmi ya jayayya akai cewa mutum yayi zina, an samu dalilai, an yi hukunci na jifa a kansa, wannan ba abin da musulmi zai kyamata ba ne, bai kamata ba. Bai kamata a cikin ranka wato ka ji zafi saboda an yi aiki da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa Allah Maɗaukaki ya ja hankalinmu a cikin Alkur'ani, duk sa'ilin da Allah ya hukunci to kar ka yadda a zuciyarka a samu akwai kyama. Ibn al-Munzir yana cewa ajma'a ahlul ilmi ala anna al-marjum yudama alayhi ar-rajmu hatta yamut, wanda duk malaman sunna sun tabbatar da hukuncin jifa ɗin nan wanda za a yi wa mazinaci, wato za a yi ta jifansa har ya kai ga mutuwa, wannan babu wani saɓani akai wajen malaman sunna. Li'anna itlaq ar-rajmi yaqtadi al-qatl bihi. Kuma labari ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an jefi Ma'iz bin Malik a zamaninsa.
Da wata mace imra'atun min game da ake kira al-gamidiyya. Sannan kuma ya yi hukuncin jifa ga wasu mutane guda biyu na Yahudawa. Wannan duk ya taho a hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko game da Yahudawa, an samu Yahudawa da suka yi zina, wanda hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad da kuma Sahih al-Bukhari, yana babu rajm fil balad, da Sahih Muslim babu rajm al-yahudi ahli zimmati fi zina, hadisin Abdullah bin Umar da kuma Jabir bin Abdullah. Wato sahabbai sun ba da labari da dama. Abdullah bin Umar da Jabir a labarin da suka bayar, inda Yahuda atawun Nabiy sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka zo ga Annabi saboda suna garin Madina. Sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin minhum wa imra'atin qad zanaya, ga wani namiji da wata mace an samu sun yi zina. Yahudawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya tabbata gaskiya ne. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma tajiduna fi kitabikum, me kuka samu a littafinku na hukuncin da za a yi musu? Kalu, sai Yahudawan suka ce, nusahhimu wujuhakuma, mu abin da muka samu a littafin mu shine wato za a shafa ma fuskokinsu wato bakin tukunya, kamar na hayaki na cikin tukunya za a shafa musu, wa nahmiluhuma nukhalifu baina wujuhihima, a dora su akan jakuna, a sanya kan mutum yana ta bayan jakin maimakon ta gaban jaki, a zagaya da su gari, wato an kunyata su kenan. Wannan shine muka samu a littafi. Sai manzon Allah ya ce, kazabtum, kun yi ƙarya, ba haka yake littafin ku ba. Inna fiha rajma, cikin littafin ku akwai hukuncin a jefa mazinaci. Abinda kuka faɗa ɗin nan babu shi a littafin ku, wanda ya zo cikin suratu Ali Imran aya ta 93, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, fa'atu bit tawrati, ku zo da at-taura din, fatluha, ku karanta at-taura, in kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne. Saboda haka sai suka zo da at-taura din, waja'u bi qari'in lahum, suka zo da mai karatu, wani wanda zai musu karatun littafin at-taura. Wannan ya zo cikin al-Musnad al-Imam Ahmad, shine hadisi na 4484. Wannan mutumin da suka zo da shi, wato idansa ɗaya ne, zahabu hissin, yani ihdal ainaini, yana da hakiya a ɗaya daga cikin idanunsa, saboda haka bai gani da shi. Ana kiransa Ibn Suriya, malami da cikin Yahudawa. Fakara, saboda haka yana ta karanta a taura ɗin, hatta idza ata ila mawdi'in minha, sai da ya taho wani guri, wa ba'a yadahu alaihi, sai ya dora hannunsa akan wurin, yayi kaman ba a gane ba, sai ya dan ketara zai wuce, sai aka ce irfa ya ka daga hannunka daidai gurin nan sai ka karanta. Wanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim. Abdullahi bin Salam, wani malamin Yahudu wanda Allah ya nufe shi da musulunta, Allah ya nufe shi da musulunta, yana wurin yana kallo, tunda shi mai gaskiya ne a zuciyarsa. Saboda haka da ya ga malamin Yahudun nan ya rufe wannan gurin zai tsallaka, sai ce a yi gaskiya, ka daga hannunka ka karanta wannan gurin ma. Farafa'a yadahu, ya daga hannunsa, fa idza hiya taluhu, sai ga ayar jifan mazinata wato tana haske, yani ayatul rajm. Fa qalu, suka ce, ya Muhammad, inna fiha rajma, lalle haka ne Muhammadu, ciki akwai ayar da ta hukunta a jefa mazinata. To amma kaga an fara, amma akwai ayar, to amma kunna na takatamu bainana, muna ta ɓoye wannan ayar, ba masu a gani, saboda manyan mutane akan samu sun yi zina, to ya za a yi abin nan? Don haka sai aka rufe ta. Manzon Allah sai ya umarni a jefe su, saboda haka sai aka jefa waɗannan mazinata ne. Hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, yana babun fi rajmil yahudain yahudiyyaini, hadisin Al-Bara' bin Azib, bayan hadisin Abdullah bin Umar da Jabir bin Abdullah al-Ansari. Al-Bara' bin Azib ya ce a nashi labari, marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam bi Yahudi muhammaman majluda. Sun zo wucewa ne, don za ka yi tambaya ya aka Yahudawa suka kawo ƙarar damuwarsu ga Annabi tun da addinin ba ɗaya ba ne. A labarin Albara'u bin Azib, sun zo wucewa, Suna da waɗannan mazinata ɗin, ga mazinata an shafa musu baƙin launi a fuskokinsu, an musu bulala ana wucewa da su. Fada'ahum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gani sai ya ce ku zo. Sai da suka zo shine sai manzon Allah ya musu tambaya, a haka za ta jiduna haddar zina fi kitabikum? Abin nan da kuka yi waɗannan mazinata haka ne kuka samu a littafin ku, shine hukuncin mazinata? Kalu na'am, suka ce eh haka ne. Sai ce a kun yi ƙarya. Kaga masomin abin kenan, wato sun zo wucewa ne tun da gari ɗaya ake, suna zagayawa unguwa unguwa da waɗannan mazinata. Fada'a rajulan min ulama'ihim, saboda haka sai manzo Allah ya kira wani daga cikin malaman su, ya ce masa an shiduka billahi alladhi anzala at-taurata ala Musa, ina gama ka da Allah wanda ya saukar da at-taura ga Annabi Musa alaihi salam, a haka za tajiduna hadda zani fi kitabikum? Shin abin nan da kuka yi haka ne kuka samu ake wa mazinata a rubuce a littafin ku? Sai malami ya ce Allahumma la, ba haka ba, saboda ya hada shi da Allah. Walaula annaka nashattani bi hadha lam ukhbirka, in ba dan ka hada ni da Allah ba da ba zan baka labarin nan ba, amma tunda ka ce kana hada ni da Allah wanda ya saukar da at-taura ga Annabi Musa alaihi salam, to ba zan ɓoye gaskiya ba. Lallai najidu hadda zani fi kitabina ar-rajma, a littafin mu na at-taura mun samu hukuncin wanda aka same shi da zina, wato shine a jefe shi. Walakinahu kasura asharafina, abin da ya faru shine manyan mu sai ya zama su suka fi zina. Manyan mu kasura fi ashrafina, wato zina sai ta yi yawa cikin manyan mu. Fa kunna idan akhadna sharifa tarakna, saboda haka in mun kama babban mutum yayi laifin zina to sai a ƙyale shi. Wa idan akhadna da'ifa aqamna alayhi al-hadd, amma idan mutum maragata ne mai rauni to sai mu sai da haddin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ayi. Fa qulna ta'alu falnajtami ala shay'in, yani nuqimuhu ala sharif wal wadi. Ana tafiya a haka, idan babban mutum ne ya zina sai a ƙyale shi, idan maragata ne fa talaka yayi zina to sai a yi mai haddi. Saboda haka sai malaman suka ce kai, ya kamata a samu wani hukunci da za a canza da wancan, yadda ba za a wato ware manyan mutane da wani hukunci daban da kuma talakawa ba. Faja'alna tahmima wal jalda makanar rajul, sai muka ce mu canza, tunda a littafin Allah an ce ayi bulala ne a jefa mazinaci, to sai mu canza da bulala, sannan sai mu ƙara da cewa a shafa mu fuskokinsu wato bakin tukunya. Idan an yi haka shi kenan kaga an daidaita hukuncin, ba a kashe manyan mutane ba, sannan kuma su matalauta din ba a bambanta su da manya ta wajen hukunci ba. Sai manzon Allah da ya ji haka sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allahumma inni awwalu man ahya amraka iz amatuhu, ya Allah ni ne na farkon wanda zan raya umarninka bayan waɗannan sun kashe umarnin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne na farko wanda zan raya umarninka bayan waɗannan sun kashe. Wa amara bihi, sai manzon Allah ya umarni farjima, sai aka jefa wannan mazinaci din. Ya kuluna, akwai riwaya da take cewa su da kansu wato suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tattauna, wanda shine riwaya ta uku. Riwaya ta uku, riwayar Abu Huraira. Malaman su da kansu suka yi shawara, suka ce a zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a tambaye shi ko za a samu hukunci mai sauƙi. In aftakum birrajmi fahzaru, idan ya muku fatawar a jefe su to ku yi hattara, kar ku bi umarninsa. Amma in ya ba ku fatawa irin tamu akwai sassauci, to ku karɓa. Hadisi yana sahih Bukhari da Kitabul Hudud, babu ahkam ahli zimma, da Sunan Abi Dawud, yani asbab, dalilin da yasa har hukuncin mazinata Yahudawa ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce zana rajulun min al-yahudi bi mar'a, wani mutum daga cikin Yahudawa ya yi zina da wata mata. Faqala ba'dhum li ba'd, sai sashi suke ce ma sashi izhabu bina ila hadha an-nabi, mu je ga wannan annabin, fa innahu bu'itha bit takhfif, saboda shi an aiko shi da sauƙi.
Addininsa yana da sauƙi, kuma gaskiya ne. Addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sauƙi akan addinin Yahudanci. Wannan dalilin yasa suke tsammani idan sun zo ga Annabi za su samu sauƙi ta sashin wannan hukuncin, tunda a nasu littafin akwai tsanani. Fa in aftana bi futiya duna rajuli qabilnaha, in ya ba mu fatawa da ya zama akwai sauƙi kar a jefa mazinaci, to za mu karɓa. Wahtajna biha inda Allah, kaga kenan mun samu hujja a ranar kiyama idan Allah ya ce me yasa ba ku yi aiki da littafi ba, sai su ce ai ka turo wani annabi sai ya mana sauƙi. Kaga wato za su yi wa Allah dabara. Wa qulna ya'ni futiya nabiyyin min anbiya'ika. Don haka a zo kaga yaudara ce suka yi, masomin abin tunaninsu wato za su yaudari Allah. Don haka tun da shi a littafin da Allah ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam a jefa mazinaci, to shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi da addini mai sauƙi, akwai sassauci na dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka suke tsammani in sun zo ga Annabi zai musu fatawa, idan aka samu sauƙi to ko da a lahira Allah ya ce kun daina aiki da littafi na, ya ce a ka turo wani annabi da ya zo da sauƙi sai muka karɓi nashi. Kaga sun yi ma Allah dabara. Qala fa atawu an-nabiy, Abu Hurairah ya ce suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa jalisun fil masjid fi ashabihi, yana zaune a masallaci da sahabbansa. Ya Abul Qasim, ya kai baban Alqasim, fi rajulin wa imra'atin zanaya minhum, mutum ne da mace suka yi zina, menene hukuncin da ya kamata a musu? Wanda wannan riwaya ta Abu Hurairah ita ma Abdullah bin Abbas ya tabbatar da haka. Wato Yahudawan musamman sun tattauna suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan suna neman sauƙi na fatawar da zai ba su sabanin abin da yake littafin su, wanda ya zo cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Abdullah bin Abbas ya karanta aya ta 41, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu bi afwahihim min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tuka yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tutuhu fadharu. Wanda wannan ayar musamman Allah ya saukar ta ne, ya saukar da ita saboda wannan abin da ya auku a garin Madina. Wato suna cewa ku je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ba ku wannan fatawar ku karɓa, in ba ita bace ku yi hattara. Ku je wajen Muhammad kuma tambaya sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya saukar da aya, Allah ya san abin da suke yi. Shine Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Wanda Allah ya riga ya kaddara fitina za ta samu aqidarsa, ba wani wanda zai iya tsere da shi. Ulaika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Yahudawa mutane ne waɗanda Allah bai yi nufin zai tsarkake zukatansu ba, saboda ka rayuwarsu a duniya da'iman a cikin wato takaici ne, a lahira kuma akwai azaba da take jiransu, azabar mai girma. Abdullahi bin Abbas ya ce humul yahud, Yahudawa an samu wanda ya zina a cikinsu mutanen Madina, zanat minhum imra'atu wa qad kana Allah ta'ala hakama fi tawrat fi zina ar-rajma. Allah ya riga ya hukunci a littafin at-taura, kuma har zuwa yanzu wannan hukuncin yana nan a littafin at-taura. Idan aka samu mutum ya yi zina a jefe shi. Fa nafisu an yarjumuha wa qalu intaliqu ila Muhammad, kamar yadda Abu Hurairah ya faɗa, suka ce ku je ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa asa an yakuna indahu rukhsa, tana yiwa a samu sassauci a wajensa, faqbaluha, idan aka samu sassauci ku karɓa. Fa atahu, sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Abul Qasim, inna mar'atan minna zanat, an samu mace ta yi zina a cikin mu, fa ma taqulu fiha, wani hukunci zaka faɗa? Qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah ya ce kaifa hukumullahi fi tawrati allati unzilat ala Musa, menene ya'ani ma hukumu zina fi tawrati fi zani, me hukuncin zina wanda ya zo a cikin littafin at-taura? Sai Yahudawa suka ce da'ana min at-taurati, da Allah Muhammadu ka bar magana at-taura mana, Fama indaka fi zalika, mu muna tambayan naka littafin menene? Ai sun riga sun san nasu littafin, ba su yi zaton cewa annabi zai mai da su ga littafin ba. Kala, sai manzo Allah ya ce, "Ituni bi a'lamikum bi tawrati allati unzilat ala Musa." Ku kawo min malamin da yafi kowa ilimin littafin at-taura. Sai suka je suka zo da shi, saboda su dai manufarsu a samu saukin. Fa qala lahum, sai da aka kawo malamai, sai manzon Allah ya ce, "Billazi najjaku, ina gama ku da wanda ya tseratar da ku kakanninku, min ali fir'auna, daga azabar jama'an fir'auna, wa billazi falaqa al-bahra fa anjakum, wanda ya tsaga ruwa shine Allah, banu Isra'ila suka ƙetare wannan kogi, wa agraqa ali fir'aun, ina gama ku da wanda ya nutsar da fir'auna da jama'arsa. Ala akhbartumuni ma hukmullahi fi tawrati fi zani? Ku malaman masana littafin at-taura, ina gama ku da Allah, ku gaya min menene hukuncin Allah a littafin at-taura. To wannan magana da annabi ya musu ta kada hankalinsu. Faqalu, suka ce, "Hukumullahi ar-rajul, hukuncin Allah shine a jefe mazinaci." Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Hudud, babu rajmil yahud, ya'ni ahli zimma, fi zina. Shine sai Allah ya saukar da aya: Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min allazina hadu sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin. Kaga sun zo suna jin magana ne su kai ma wasu a baya, sun zo ne suna neman fatawar manzon Allah don su kai ma wasu a baya, waɗanda can waɗanda suka turo su lam ya atuka, ba su zo gurinka ba. Wato akwai wasu a baya waɗanda ke zaune, su suka turo a zo a tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi, su canza hukuncin Allah da yake littafinsa. Yaquluna in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tu'tuhu fahdharu. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kada kai bakin ciki dan an sami irin waɗannan a tare da kai. Dalilin saukar wannan aya kenan, wanda al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an ya kawo wannan labari, yake cewa haza asahhul aqwal. Idan kana neman wato sababin da yasa Allah ya saukar da aya ta 41 ta suratul Ma'ida, to wannan hadisi, wannan labari shine mafi inganci. A dalilin haka Allah ya saukar da wannan aya. Wannan ya zo cikin wato tafsirul Manar, bayanin Sheikh Muhammad Rashid Rida, shi ma ya tabbatar da haka, wanda akwai hadisin Abdullah bin Umar, akwai hadisin Abdullah bin Al-Harisi inda Al-Bazzar, ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abdullah bin Abbas, sun tabbatar wannan abin ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu samu labari na farko wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, tafan hadisi da yawa sun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, ya sa an jefe mazinata Yahudawa a zamaninsa. Wannan ya zo cikin hadisai da yawa. To sannan kuma ga labari kashi na biyu, shine na Ma'iz bin Malik da kuma wata mace min Gamidin da ake kira Algamidiyya, babu sunanta. Waɗannan mutane su ma an samu hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya yi hukuncin jifa a kansu, anda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, Kitabul Hudud, babu man i'tarafa ala nafsihi bizina, shine hadisi na 1695. Hadisin Abdullah bin Buraida, wanda ya rawaito daga mahaifinsa Buraida bin Husayb al-Aslami. Buraida ya ba da labari wani mutum daga cikin musulmai ana kiransa Ma'iz bin Malik al-Aslami, kabilar su ɗaya da shi wanda ya rawaito hadisin, da Buraida da shi wannan Ma'izun, dukkansu daga Aslam ne. Ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, wannan mutum ya zo ga annabi, ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, inni qad zalamtu nafsi wa zalaitu, na zalunci kaina, na yi zina, wa inni uridu an tutahhirani, ni ina son ka tsarkake ni." Mutumin da kansa ya zo ga annabi ya gaya mishi haka. Farata, saboda haka sai manzon Allah ya kauda kai, bai kula da shi. Ya taho ta dama ya juya hagu, ya zo ta hagu ya juya ta dama. Ya Shi dai ya nace sai an tsarkake shi. Faradda falamma kana min al-gadi atahu, washe gari ya sake dawowa. Wanda malamai suka ce kamar misali wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, bayanin Ibn Taymiyyah, yana mujallal na 16 shafin 31, idza ja'a huwa bi nafsihi fa atarafa wa ja'a ta'iban. A matsayinka na shugaban musulmi sai ga wani ya zo da kansa, ba kama shi aka yi ba, da kansa ya zo gurinka ya ce na yi zina, ina tuba ga Allah, ina suka tsarkake ni. Malamai suka ce fa hada la yajibu an yuqama alaihi al-hadd, ba lalle ba ne ya tsaye da haji kansa, tunda ya tuba ga Allah shi da ya kawo kanshi, to ba lalle ba ne a tsaye da mar haddi. Saboda haka tunda har ya kawo kansa ya nuna cewa yayi nadama, idan ko ya ci gaba da gyara ayyukansa Allah zai gafarta mishi. Saboda haka yasa manzon Allah lokacin da mutumin ya zo, manzon Allah ya kauda kai, wanda wannan yana karantar da kai shi annabi ba sha'awarsa bace a jefe mutum saboda yayi zina. Da kansa ya zo, ya Rasulullahi na yi zina, manzon Allah ya yi watsi da shi. Falamma kana min al-gadi, wa shagarifa ya dawo, sai manzon Allah ya ce in ya Rasulullah inni qad zanaitu, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam na yi zina. Faradda husaniya, manzon Allah ya sake watsi da shi. Fa arsala Rasulullah ila qaumihi, lokacin da abin ya zamanto wato mutumin bai bari ba, manzon Allah ya gane mutumin da gaske yake. Domin in ka lura, a ce dai yanzu ana tsaye da hukuncin Allah, mutum ya kawo kansa akan yayi zina, yana son a jefe shi, alƙali ya kamar bai san da shi ba, har a tashi ba a ce a kamo shi ba. Me ake nufi? Inda hali ka gudu. Kaga kamar ishara ce da cewar in dai ka samu dama gudu kawai, ka je ka tuba ga Allah subhanahu wataala. Shine abin da manzon Allah washe gari ya dawo ya dinga nanatawa. Saboda haka sai manzon Allah ya kira wasu sai ya ce kai kun san kabilar wannan? Suka ce mun sani, mutumin Aslam ne. Sai to ku je ku mana bincike a kansa, yana ma da hankali ko tababbe ne. Ku duba adalcin manzon Allah. So ba haka kawai ake kama mutane ana jefe su ba, la. Ata'lamuna bi aqlihi ba'san tunkiruna minhu shay'an? Manzon Allah ya aika aje a tambayi danginsa kaf, shin ko an taba sanin wato mutumin nan yana da wato tabin hankali, wani abu wanda aka gani na cewa bai da koshin lafiya? Faqalu, danginsa suka ce ma na'lamuhu illa wafiyal aqli min salihina fi ma ura, wato fi ma Nura, duk abin da muka sani game da wannan mutumin cikin jama'ar mu yana daga cikin masu hankali kuma yana cikin mutanen ƙwarai. In ana ƙirga mutanen ƙwarai za a sashi. Wato danginsa gaba ɗaya sun ba da shaida, ai alamar mutumin ƙwarai ne wanda zai nemi a tsarkake shi. Saboda haka fata ku salisa, shi bai san an aika an yi bincike a kansa ba, washe gari karo na uku sai gashi ya dawo, ya Rasulullahi na yi zina, ka tsarkake ni. Sai manzo Allah ya sake aikawa, duk da haka arsala ilaihim aidan fa sa'ala anhu fa akhbaruhu annahu la ba'sa bihi wala bi aqlihi. Da ya sake dawowa manzo Allah bai bari ba, sai da ya sake aikawa, shin kun tabbatar hankalin mutumin nan cikakke ne, ba da taɓin hankali? Suka ce la ba'sa bihi, babu wani wata damuwa game da wannan mutumin, yana da hankali, mutumin ƙwarai ne. Hadisin ya zo cikin Sahih Bukhari, yana babu hal yaqulu al-imamu lil muqirri, yana Sahihu Muslim babu man itarafa ala nafsihi bizina, hadisin Abdullah ibn Abbas. Bayan hadisin Buraida, shi ma Abdullah ibn Abbas ya ba da labari lokacin da aka zo karo na uku kenan, manzon Allah da ya saurare shi, nan ma manzon Allah ya dinga bashi damar da zai dan karyata kansa. Manzon Allah ya ce la'allahu, ya ce masa la'allaka qabbalta, ko dai ka je sumbace ta ne kawai ko, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sumbatanta kawai kai. Ya ce a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce au ga masta koko dai ka mata wato ishara, ka mata ishara ne da idonka, ba a kai ga dai an haɗu da ita ba. Ya ce a'a. Au nazarta, ko dai ka kalle ta ne kawai dai ba a kai ga zina ba yi. Ya ce la ya Rasulallah, ni na yi zina. Manzo Allah ya ce a fa'alta biha, ka yi zinan da ita? Ce na yi.
Suka ga ya kai makura, shi da kansa yake so a tsaye da hukuncin Allah akan shi. Shi ne abin da Buraida bin Husayb ya faɗa, ya ce falamma kana rabi'a, wannan ya auku ne a rana ta huɗu. Sai manzo Allah ya ce hafara lahu hufra, a tona rami, suma amara bihi farujima, manzo Allah ya umarni aka jefe shi. To ka duba yadda labarin da ya taho da irin adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin ishara da yake mana game da hukuncin jifa, hukuncin Allah ne, amma sai an kai makura sannan ake tsaye da dokar Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman ga ikirari, saboda idan mutum ya ikirari an gama, ba a buƙatar shaida. Shi ne Buraida ya ce faja'atul gamidiyya, sai ita wannan mata ita ma ta zo ta ji labari an jefe Ma'iz bin Malik. Ta ce ya Rasulallah, inni qad zanaitu fa tahhirni, ni ma na yi zina, ka tsarkake ni. Wa innahu raddaha, manzo Allah ya sake ita ma yayi watsi da ita. Falamma kana gadu, washe gari da ta dawo, saboda ta san abin da ya auku da Ma'izu, sai da aka kai kwana 4 ana ja'in ja. Saboda haka da ta zo rana ta biyu ta ce ya Rasulallah, lima taruddani, dan me ka wato kai watsi da al'amari na, la'allaka an taruddani kamar radatta Ma'izan, akwai alamar kana so kai watsi da ni kamar yadda kai watsi da Ma'iz, sai da aka samu kwana 4. Ni nawa daban ne, fa wallahi inni lahubla, ni kan ma gashi ina da ciki. Saboda haka magana ta ma kaga daban ne, dan dai ta gaggauta al'amarin saboda ƙarfin imani, suna buƙatan hukuncin Allah. Ba taɓin hankali ba ne, kai yanzu za ka yi mamaki, imanin nasu yana da ƙarfi, saboda duk tafiya in ta kai tafiya sai an koma ga Allah. To ka samu tsarkaka kafin ka haɗu da Allah shi yafi. Wallahi ɗan adam ya samu yardan Allah ya fi komai a duniya. Ka samu yardan Allah, to duk duniya kowa ya kifa, ba ka taɓewa. In ko ka samu fushin Allah, duniya ko da kowa gata ne gare ka, wallahi ka taɓe. Saboda haka yasa su buƙatar su shine samu yardan Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhhabi hatta talidi, tunda dai kin faɗi haka kina ma da ciki, to ai an samu sauƙi, je ki sai kin haihu. Kaga ita din tana ɗaukan za a gaggauta ne, ita ma nata sai ya fi tsanani. Manzon Allah bai son tsaidawa, bai son hukuncin kanta, yana son ta janye da kanta, amma shi ba zai ce ki janye ba. Saboda haka yasa malamai suka ce in ka duba bayanin da muka ce na Ibn Taymiyyah, littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana cikin fahimtar al-Imam Ahmad, in dai mutum da kansa ya zo ya yi ikirarin na yi laifi, to a riƙa jan ƙara ta inda zai iya nadama da wannan ikirarin nasa don ya koma ya tuba kawai. Kar ka gaggauta tsaidamar hukuncin Allah. Me dalili? Saboda ai nadama ce yasa ya kawo kansa. Duk wanda ya irin wannan nadama akwai alamar tuba ce. Kaga kenan irin haka ba zai auku gare shi nan gaba ba. Tana ɗaukan cewa za a samu sauƙi a nata kes din, sai manzon Allah ya ce a je ki sai kin haihu. Kaga an samu lokaci mai tsawo ko za ta samu ta yi nadama. Aka samu dan ba ma yar Madina bace, ba kuwa ce. Fa kafalaha rajulun min al-ansari, saboda haka aka samu wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ɗauki nauyin rikonta har dai ta haihu. Kaga daga lokacin da ta kawo ƙaran kanta ɗin nan zuwa haihuwa ana tamani ko za ta yi nadama ta gudu. Falamma waladat, da ta haihu, a tatu bi sabi fi khirqa, ranar da ta haihu ta sa jinjirin a kyalle, sai ga ta a majalisin manzon Allah. Wato hankalin nata bai canza ba, wannan fatan Allah ya tsarkake ta har yanzu tana da shi. Qala tace haza qad walatuhu, dama ka ce sai na haihu, to ga yaro gashi na azumma. Yace ba laifi, izhabi fa ardihi hatta tufnimihi, sai ki je kuma ki rene shi sai kin yayi, in ji manzon Allah. To za a kashe uwa a barda kuma yana maraici. Ka duba tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idan la narjumuha wa nad'u waladaha sagiran laysa lahu man yurdi'uhu. Tace ya ce mata tunda yanzu kin haihu, ai kin ga kuma ba za a jefe ki ba, in an jefe ki za a bar yaro ƙarami ba mai renonsa. Sai wani ya zabura a cikin mutanen Madina ya ce ilayya raba'uhu ya nabi Allah, wato na ɗauki nauyin renon wannan yaro. Wannan riwaya ta biyu kenan, don riwayoyin gaba ɗaya suna Sahihu Muslim.
Riwaya ta farko aka ce da kanta ta tafi ta yi renon wannan yaro, falamma fatamat, sai da ta yaye shi, da ta yaye shi a tafi bi sabihi fi yadihi kisratu khubzin, ta zo da yaron majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai waina ma a hannun yaron yana taunawa dan Annabi ya gani. Kaga babu wata tantama akan lalle an yaye yaro, yaro zai iya cin abinci da kansa. Tana zuwa ta ce, haza ya nabi Allah, annabin Allah, to gani na zo, qad faqamtuhu, na yaye yaro, wa qad akala ta'ama, ya iya cin abinci. Fa dafa asabiya ila rajul min al-muslimin, saboda haka sai manzo Allah ya karɓi yaro ya mika ma wani daga cikin musulmai. Summa amara biha, yayi umarni, fa hufira laha ila sadriha, aka tona rami zuwa ga kirjinta. Wa amara nasa farajamuha, manzo Allah ya umarni ga mutane suka jefe ta, wato aka jefe ta, aka tsaye da hukuncin Allah akan ta. Daidai wannan lokaci Khalid bin Walid ya jefe kanta da dutse, fa tanabbaha damu ala wajhi Khalid, da kanta ya fashe jinin sai ya watsu a fuskar Khalid. Fa sabbaha, sai Khalid ya zage ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji zagin da Khalid yayi.
يا أيها الذين قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر
Fa kala, sai manzon Allah ya ce, mahlan ya Khalid, fa wallazi nafsi bi yadihi, na rantse maka da wanda rayuwa take hannunsa, laqad tabat tawbatan, wannan matar ta yi tuba, law tabaha sahibu maksin la gufira lahu, da mai karɓan haraji zai yi irin wannan tuba da Allah ya gafarta mishi.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد،
Saboda haka yasa malamai suka ce karɓan haraji ba ƙaramin zunubi ba ne. In ka zo fatawa lajina mujallad 23 shafin 489, ta yi tuban da mai karɓan haraji zai irinsa Allah zai gafarta mishi.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Akwai riwaya ta bi ta zo ta hadisin Imran bin Husayn,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
don wannan hadisi muka karanta labarin Buraida ne da kuma hadisin Abdullah bin Abbas.
Wannan shi ne darasi na 20
A hadisin Imran bin Husayn ya ce, summa amara biha farujimat thumma salla alaiha.
a sharhi da muke gabatarwa mukhtasaru shu'ab al-iman, hadisai da aka ciro daga aljami'u shu'ab al-iman, littafin al-imam Ahmad bin al-Husayn
Bayan an jefe ta, manzon Allah ya yi mata sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce, tusalli alaiha ya nabi Allah wa qad salat, za ka yi ma wannan mata sallah bayan ta yi zina? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad tabat tawbatan, ta yi wani tuba, law qusimat bayna 70 min ahli al-madina la wasi'atkum.
rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a shafi na 44 insha Allah.
Tuban da matan nan da ta yi, da za a raba gidaje 70 na garin Madina, ya isa su shiga aljanna.
Wannan darasin sharhi ne game da reshen imani na 19.
Idan aka ce gida 70 na mutanen Madina, wato sahabbai kenan, ba irin mu ba ko?
Yana ɗauke da bayani na farko
Yanzu idan tuba za a raba mana mu kuma fa,
game da girmama Alƙur'ani. Allah ka samu iya.
in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine manzo Allah ya ce, wa hal wajadta tawbatan afdal min an ja'at bi nafsiha lillahi ta'ala?
التاسع عشر من شعب الإيمان، reshen imani na 19 shine ta'zimul Qur'ani, girmama Alƙur'ani,
Manzo Allah ya tambaye Sayyidina Umar ya ce, ko ka samu tuban da tafi irin na wannan mata da kanta ta kawo kanta ga Allah, ta kawo kanta ga Allah, akwai tuban da yafi wannan?
martaba.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kalmar al-majid, wannan kalma al-majid
Saboda haka yasa babu wani saɓani akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin jifa akan mazinata, wato a zamaninsa, wanda duk sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan, kuma hadisan da aka samu hadisai ne ingantattu.
tana daga cikin kalmomin da suke da ma'ana mai faɗin gaske, haka malamai suka tabbatar mana. Kuma kaga Allah maɗaukaki ya tabbatar al-majid yana cikin sunayensa. Wannan ya zo a suratul Buruj, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da abubuwa guda biyu.
Aqidar Ahlus sunna ita ce yarda da ayar Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah.
Na ɗaya ya ce zul arshil majid.
Saboda haka ba daidai ba ne Ahlus sunna ya kyamaci hukuncin da Allah subhanahu wata'ala yayi.
Wannan ya samu fassara kashi biyu.
Akwai bayanin al-Imam Nawawi da ya a sharh Sahih Muslim a juz'i na 11 shafin 202, yana cewa, wa alam anna mazhab Shafi wa Ahmad wa Ishaqa wal mashhur min mazhab Malik annaha la turjam hatta tajida man turbi'uhu.
Ana cewa zul arshil majid, Allah mai al'arshi ne, Allah mai martaba. Kenan idan al-majidu ya zo da rufu'a
Yanda labari ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai jefa wannan matar da take da juna biyu ba sai da aka samu wanda zai riƙe yaron, sai da ta haihu.
yana nuna martaba, amma idan ya zo da kasra yana nuna al'arshi shine Allah maɗaukaki ake tabbatarwa mai martaba. To bayan Allah ya tabbatar da al-majid yana cikin sunayensa, sannan kuma a cikin suratul Buruj har yanzu a ƙarshe sai Allah ya ce bal huwa qur'anun majidun, shi alqur'ani mai martaba ne.
Bayan ta haihu bai tsaye da hukuncin nan ba sai da ta yi renon yaro, sai da ta yayi. Bayan ta yayi sai da aka samu wanda zai riƙe yaron. To wannan duk malaman sunna sun yarda da haka.
To kaga Allah ya tabbatar da wannan a cikin sunayensa, kuma ya tabbatar mana cikin sunayen alqur'ani.
Saboda haka idan mace aka samu ta yi zina tana da juna biyu, wannan shine hukuncin da yake tabbata a kanta.
To kalma ta al-majid,
Don haka duk mutumin da kaga yana musanta hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala, to ka tabbata baya sahun Ahlus sunna.
misali in ka duba bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 11 shafin 219, ya ce yuqalu al-majid fi kalam al-arabi ash-sharaf al-wasil, girma amma.
Duk wanda ya inkari na hukuncin rajamu ga mazinata, to la shakka wannan mutumin bai yarda da aqidar Ahlus sunna ba. Akwai hadisin ma Wato Abu Hurairah wanda ya rawaito da Zaid bin Khalid, wanda wani abu ya auku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yana tabbatar da an samu hukuncin rajamu.
Kira al-majid. To ba ƙaramin sarki.
Suna cewa kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna majalisin manzon Allah, fa qama rajulun, sai wani mutum ya zabura ya miƙe,
Kuma girmansa shine al-majid.
Yace an shiduka Allah illa qabaita bainana bi kitabillah.
Cewa fal majid Majidi.
Ina gama ka da Allah ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle ne kai hukunci da littafin Allah a tsakaninmu.
Daddiya.
Mutumin kauye ne, don haka bai iya magana Bai iya magana ba.
Da dadden.
Su biyu ne suka zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da damuwa daga garinsu.
Ba ta khassa bi sifatin muayyana.
Shi wanda ya tashi yayi magana na farko bai iya magana ba, yana cewa ya kai annabin Allah, ina haɗa ka da Allah ka yi mana hukunci da littafin Allah.
Wannan suna
Kaga magana ba ta yi daɗi ba.
Mufradin.
Ai manzon Allah ba sai ka haɗa shi da Allah akan ya je da littafin Allah ba, dama aikinsa ne.
Idan ana so a fassara, to dole sai
Ana faɗin irin wannan magana ne ga wanda baya aiki da littafin. Wanda baya aiki da littafin ce ina haɗa ka da Allah kai mana hukunci da littafin Allah. Amma wanda dama shi ya zo da littafin, ai ba za a faɗa mar wannan ba. Saboda ka ɗaya abokin tafiyan da ya ji wannan kalmar babu ladabi a cikinta.
Idan aka ce
Fa qama khasmu wa kana afqaha min
kalma guda ba.
Ya fi wancan fahimta, sai ya ce iqbi bainana bi kitabillah, ya rasulullahi, kai hukunci da littafin Allah tsakaninmu, wa azalli, kuma ka fara min izini, ni zan fara magana, saboda ya fahimci wancan bai iya magana.
Mana yana daga cikin Yasa za a girmama alqur'ani?
Kai min izini, ni zan fara. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul, ka faɗi bayaninka. Kala sai ya ce inna ibni kana asifan ala hadha, yaro na namiji yana aikatau na gidan wannan mutumin, yana ayyuka a gidan wannan mutumin.
Alqur'ani ba shi da iyaka. To ta yaya Sai ya gaya mana, mu ci gaba da karatu.
Fazana bi imra'ati, sai aka samu yayi zina da matar mutum.
Koyonsa, idan kana koyon alqur'ani kana girmama shi.
To da aka samu yaro na yayi zina da matar wannan,
Mutumin da wa ta'limihi, da kuma koyar.
Faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa khadim.
Ka koyar.
Saboda haka sai na fanshi yaro na, wato na ba da awakai guda 100 da kuma mai hidima ɗaya.
Wa hifzihi, da kuma Iyakokin alqur'ani.
Wannan a matsayin ya fanshi yaron sa kenan. Sun masa altu rijala min ahli ilmi, to a ƙauyen mu sai ina tambayan malamai masana, Fa akhbaruni, sai suka ce min ala anna ibni alaihi jilda mi'atin wa tagriba ali, ɗana tunda bai taba aure ba za a mar bulala 100 ne, kuma sannan za a tsare shi na shekara guda, wato shine a sallame shi ya bar garin tsawon shekara guda kafin ya dawo.
Wa ahkamihi. Ce wa tabjili
Wa ala imra'atihi, ita ko matarsa tunda mai aure ce, hukuncin arrajma, hukuncin jifa ne a kanta.
Abotan alqur'ani.
Malaman garinmu nake tambaya suka gaya mu haka, bayan kuma ga abin da na yi a da.
Jinjinawa ga
Saboda haka yasa da ni da shi muka zo saboda ka bayyana mana hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya cancanta.
Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi jalla dhikruhu, zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da kuma
Al-mi'atu shat wal khadim wa raddun alayhi.
To a ƙarshe Sharuha.
Kace ka ba da awakai da 100 da mai hidima ko? Nace haka. Yace to an maida maka abinka.
Ilimin
Wannan ba hukuncin Allah ba. Wa ala ibnika jildu mi'atin wa tagribu ami.
Alqur'ani yake da shi.
Kamar yadda malaman garin ku suka gaya ma, yaron ka tunda bai taba aure ba za a mar bulala 100, sannan a tsare shi na shekara guda, a raba shi da garin. Sai manzon Allah ya ce to wabdu ya Unais, manzon Allah ya ce ma wani Unais, kayi sammako alamra'ati haza, ka je garin ka tambayi matar wannan mutum, shin haka ne an kama su da laifin zina?
Yahiju
Fa in i'tarafat, in ta tabbatar ta yi ikirari, to an gama, dama ikirari yana wadatar mashidu da sauransu. Farjamha, sai kai mata jefe ta, wato farjamha, kai mata hukuncin rajam. Fagada alaiha, ya tafi ƙauyen ya samu matan, fa atarafa, kuma ta yi ikirari haka ne an yi zina da ita.
Allah subhanahu
Farjamaha, saboda haka sai mata hukuncin jifa. Hadisi yana Sahih Bukhari, babu al-i'tiraf bizina, da kuma Sahihu Muslim, babu man i'tarafa ala nafsihi bizina. Wannan kaga ya nuna cewar an yi hukuncin jifan mazinata ba karo ɗaya ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma abu ne wanda an yi shi bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin khulafa'ur rashidun, wanda Sayyidina Umar ya tabbatar yayi, Sayyidina Ali yayi.
Sassa daban.
Kuma ga wanda yake da aqidar sunna ba ka da abin misali kamar manzon Allah.
daga cikin Alƙur'ani.
Kamar kuma khulafa'ur rashiduna, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Dalili na farko, قال الله تعالى في سورة الحشر, Allah maɗaukaki ya faɗa aya ta 21 ta suratul Hashr: law anzalna hadha alqur'ana, da dai mun saukar da wannan alqur'ani, ala jabalin, akan dutse, la ra'aitahu, da zaka ga wannan dutsen, khashi'an, yana mai tawali'u, mutasaddian, yana mai tsatsagewa.
Don haka hukuncin jifa ya tabbata, wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ki, yana rabuwa da aqidar Ahlus sunna. Illa dai ga yanda hukuncin ya taho, tunda akwai dokoki akai, akwai dokoki ga yanda ake tabbatar da zinan kafin a kai ga ainihin jifan mazinaci din. Shi ne abin da malami yake tabbatar mana, mu gaskanta hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, kada mu karyata hukuncin Allah ko da ba mu aikata. Ko kuma ka yadda da cewa hukuncin Allah babu zalunci, hukuncin Allah adalci.
Mai dalili? Min khashiyatillah, saboda tsoron Allah.
Allah bai taba zaluntar bawa ba, kuma Allah da ya halicci dan adam ya fi sanin abin da ya dace ga dan adam.
Babu shakka wannan ayar ta isa ta tabbatar maka darajar Alqur'ani, ya wajaba ga musulmi ya girmama shi.
Saboda haka zaka samu wato hukuncin da aka yi a tarihi ba shi da yawa, amma samun irin wannan hukunci yana gyara al'umma.
Kuma wannan ayar kadai ta isa ta tabbatar maka da hujja cewa girmama Alqur'ani reshe guda ne daga cikin rassan imani, saboda abin da Allah ya faɗa yake cewa da ya saukar da Alqur'ani ma dutse, ga abin da zai auku da dutsen.
Duk mutanen da ke kyamar haddi na Allah, to zaka samu fasadi ne gaban su. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kuskure.
Yanzu idan za mu dubi fassarar magabata,
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
misali al-Imam Abdurrahman bin Ali ibn al-Jawzi,
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ibn al-Jawzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba, Ibn al-Jawzi yana daga cikin jikokin Sayyidina Abubakar Siddiq,
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Allah ya kara masa yarda. Yana cikin jikokinsa kuma yana daga cikin malaman da suka rubuta tafsiri mai albarka a tarihin musulunci gaba ɗaya.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Ya rasu a hijira ta 297, shekararsa 849 rabuwansa da duniya, rahimahullah.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Akwai tafsirinsa Zadul Masir, Zadul Masir, mujallar 8 shafin 225. In ka dubi wannan ayan, ya ce abin da Allah yake gaya mana, da ya saukar da Alƙur'ani ma dutse, la tashaqqaqa min khashyatillah, da wannan dutsen ya tsatsage saboda tsoron Allah. Wa khawfan, me yasa aka ce saboda tsoron Allah? Yace saboda dutsen yana tsoro Allah yu'addi haqqallahi fi ta'zimil Qur'ani. Dutsen zai ji tsoron ba zai iya tsaye da hakkin Allah na girmama Alƙur'ani ba. Saboda tsoron ba zai iya tsaye da hakkin Allah na girmama Alƙur'ani ba, zai sa dutsen zai tsage saboda tsoron haka. Sai ce ai abin da Allah ya kawo kalmar alkhashi'u shine khashi'an mutasaddian. Menene alkhashi'u? Almutata'ti'u alqadi'u, shine wanda ya kaskantar da kansa. Idan aka ce almutasaddi'u shine almutashaqqiqu, saboda tawali'un dutse, shi yasa Allah ya ce khashi'an, saboda tsoron da dutse yake ba zai iya tsaye da hakokin Alkur'ani ba, shi yasa Allah ya kawo mutasaddian, ya'ani almutashaqqiq. Sai ce to wannan maganar da Allah ya kawo, hada tawbihun, Allah yana tsawatarwa ne liman la yahtarimul qur'ana, mutumin da bai girmama Alqur'ani. Kaga duk mutumin da bai girmama Alqur'ani, Allah yana tsawatar masa, kamar Allah yana masa ishara, kai da kake girmama Alqur'ani, bari mu gaya maka, da an saukar da shi ma dutse, ga abin da zai faru ma dutse, amma kai ko ka damu. Wala yu'athiru fi qalbihi, saboda ka Qur'ani bai yi tasiri a zuciyarsa ba, ma alfahmi wal aqli, bai yi ƙoƙarin sanin fahimtar Alqur'ani ba, bai hankalci Alqur'anin ba. Shi yasa sai Ibnu Jawzi ya ce yadulluka ala hadha masal, ka dubi ƙarshen ayan, me Allah ya ce? Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Waɗannan misalai muna buga su ne ga mutane. Allah ya ce muna bayyana waɗannan misalai ne ga mutane saboda me? Su yi tunani. Allah ka samu iya. Kaji abin da Ibn Jauzi ya faɗa. Kaga ba malamin yau ba, fassaran wannan ayar kenan. Haka al-Imam Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir a juz'i na 5 shafi na 207 ya ce Allah ya ce da ya saukar da Alkur'ani madutse, da ya tsatsage, mutashaqqiqan min khashyati Allah subhanahu, saboda tsoron Allah. Me yasa zai tsage? Hadaran min iqabihi, saboda dutse zai ji tsoron ukubar da Allah zai mar. Wa khawfan min Allah yu'addi ma yajibu alai, Yana tsoron ba zai iya tsayar da abin da Allah ya wajabta masa min ta'azimi kalamillah, na girmama maganar Allah ba. Kaga kenan girmama, domin Alkur'ani maganar Allah ne. Idan aka saukar da shi ga dutse, dutse zai ji tsoron bai girmama maganar Allah ba. Sai shi ma ya ce wa hada tamsilun wa takhyilun yaqtadi uluwu sha'anil qur'ani. Wa hadha tamsilun wa takhyilun yaqtadi uluwu sha'anil qur'ani. Wannan misali Allah ya bayar da shi ne don ya nuna mana ɗaukakan al'amarin Alƙur'ani wa quwwata ta'asirihi fil qulubi. Na ɗaya, Allah ya tabbata wannan ayar, na ɗaya tana gaya mana Alƙur'ani yana da daraja, babu wanda za a kwatanta darajar nan da shi sai zatin Allah. Saboda me? Maganar Allah ne. Shi yasa kaga a sura guda Allah ya kawo kalmar almajidu makansa da maganarsa. Zul arshil majidi, ya ce bal huwa qur'anun majidun. So kaga kenan maganar Allah tana da hurumi na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko da Allah yake tabbatar mana a nan kenan. To idan aka ce magana ta Allah ce, duk mutumin da ya dadda Allah babu shakka zai girmama wannan magana. Na biyu fa, me yasa aka kawo misali da tsagewar dutse? Quwwatu ta'sirihi fil qulubi. Idan dutse zai tsage, kaga gwada cewar Alqur'ani yana tasiri ma zukatan yan adam. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun, la'allahum yatafakkaruna fi ma yajibu alaihim at-tafakkuru fihi. Abinda ke zama dole ga mutum yayi tunani game da Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce la'allahum yatafakkarun, domin dole ne, dole kai tunani game da Alqur'ani, ba maganar mutum ba ne, maganar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Liyatta'izu bil mawa'izi. Idan ka yarda Alqur'ani maganar Allah ne, kaga da ka saurari wa'azin shi. Wa yanzajiru biz zawajiri, inda Alqur'ani ya tsawatar zaka kiyaye. Wannan shi yake nuna mana cewar ba dan adam ba ne kadai yake tsoron Allah. Kaga Allah ya faɗa, ya ba mu misali da dutse, kuma ba nan kaɗai ba ne. Misali a Suratul Baqara aya ta 74, Allah ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma'u wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ya karkasa duwatsu. A ƙarshe yake cewa daga cikin duwatsu akwai wanda ke mirginowa saboda tsoron Allah. Kaga shi kansa dutsen zai fashe saboda tsoron Allah. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, yana mujallar 6 shafin 245, ya ce kaga Allah ya tabbatar duwatsu suna tsoronsa. Kuma za ka ce a'a, to dutse yana da zuciya ne? Ai ba wannan kaɗai ba, Allah ya tabbatar duwatsu suna zikirin shi, suna zikiri. Kaga dai ba su da harshe, wanda wannan ya zo a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, kamar a Suratul Nur aya ta 41, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Duk wanda ke sammai da ƙasa yana zikirin Allah. Allah maɗaukake ce har da tsuntsaye, kowa ya san yanda ake ibada ga Allah da yanda ake zikirinsa. Sannan a Suratul Isra'i aya ta 44, Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi yana godiya ga Allah, babu wani abu face yana zikirin Allah. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, amma dai ku ba kwa fahimtan tasbihin da halittu suke yi, saboda dan adam yana cikin jarabawa. In ka dawo Suratul Ra'd aya ta 15, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghudwi wal asal. Ashe har sujuda halittun Allah suna yi.
Allah maɗaukaki ya ce tau'an wa karhan, wata halittar ta yi sujuda da son kanta, wata kuma ta yi sujudan akan tilas. Saboda haka hatta kafiri yana sujuda ga Allah bai ma sani ba, amma wannan sujudar da yake ma Allah babu lada akai, yana bautan Allah akan dole, ka'ida ne. Allah ya ce za ka dubi inuwarsu haka nan take sujudan safe da yamma. A suratul baqara aya ta 74 shine Allah ya ce wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Ibn Taymiya ya dinga ba da misali da ayoyin nan da shi yake nuna maka cewar halittun Allah suna da yanda suke tunani. Kar ka ɗauka zuciya irin ta ɗan adam ita ce kaɗai Allah maɗaukaki ya sa ma halittu. Babu wanda ya san sirrin halitta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu ya tsoronka. Don haka alƙur'ani yana da abubuwa guda biyu wanda ayan nan take mana ishara da shi. Alƙur'ani yana da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yana cancantar a girmama shi. Na biyu, yana sa a ji tsoron Allah. Ta abubuwa guda biyu ɗin nan, lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, wanda ya zo ta bayanin Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi qaulihi ta'ala, inda Allah yake magana a Suratul Hadid aya ta 16. Sai Allah ya saukar da aya, alam ya'ani lil ladina amanu, ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su yi tawali'u game da zikirin Allah, game da Alqur'ani, wa ma nazala min alhaqqi wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Abdullah bin Mas'ud ya ce, ma kana baina islamina, daga farkon musuluntan sahabbai da saukar wannan aya, don Allah ya saukar da ayan nan yana faɗa ga sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce baina an atabana Allah bi hadhihi al-aya. Allah ya saukar da ayan nan saboda ya mana faɗa. An saukar da Alƙur'ani shekara 4, har yanzu zukatanku ba su yi tawali'u ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce illa arba'u sinin, shekara 4. Sahabban Annabi Muhammad fa kenan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da ayan nan saboda ya tabbatar musu